Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Auren riƙon ƙwarya kashi na uku. Bismillahirrahmanirrahim. El Mansur, wata ya ƙare. ‘Yan NEPA za su yi zuwa kowane lokaci karɓar kuɗin wutansu. Haka masu ruwan famfo ma za su zo, sannan kuma kayan abincin ma sun yi lau. Farin ciki ya shige shi, jin ta tanka masa, har ta soma lissafa hidimomin da yake musu. Yana ganin tunda ta tunatar da shi wata ya ƙare, zai samu nasarar sanyaya mata zuciya. Cike da karsashi ya ce, "Ina sani, an jima zan fidda kuɗi a ban." Bai ƙarasa ba ta katse shi. "Ban lissafa ba domin ka yi ɗawainiya ba, na lissafa ne domin ka sani. Kamar yadda na ce na nisanta kaina daga gare ka, ƙarewar watan yana nufin ƙarewar duk wata ɗawainiya da kake yi mini. Ni ba na so. Kar ƙara kashe kwabanka domin ni. Wadda ka ɗauka kai wa mahaifiyarka a matsayin mata aurenka, za ka iya ci gaba da yi mata ɗawainiya. Ni zaman kaina nake, ba zama wani ƙaton ma'ahu ba. Kuma ina sanar da kai, na baka ita, ka ci gaba da neman aurenta." Duk da tukukin da furucin nata ya haifar masa, maganar ta ƙarshe sai ta sa shi dariya, domin ya gano zafin kishi ne ya motsa. Bai batta ba, har sai da ya dangano da ‘yar uwarta, kai mata masu sha'ani, kishi ba wasa. Ya yi dariya sosai kafin ya ce, "Aikin makaro, don bakin alƙalami ya riga ya bushe. Ke idanuwa na suka fara gani, zuciyata ta yi mace da ƙaunaki, ba sana ba. Da ce ta na fara so, wallahi ko kallo ba za ki ishe ni ba. Da haka lissafin ki ya zama shirme, ke nake so kuma." Zumbur ta miƙe tsaye ta yi so gabansa. "Wallahi ba na son ka, ba zan aure ka ba. Idan ka isa ka sa dole na so ka." Ya miƙe shi ma yana faɗin, "Na isa mana, tun daga shakin ta ƙarƙari kina nuna soyayya. Ai sare na gano ki, na gano naki salon soyayya kenan. Na tura abin da kike so din domin kada a zarge kin cika rashin kunya. Gargaɗi na ƙarshe da zan yi maka kan gidan nan ne. Little Sana ba yakka bace ba, baka da gadonta. Wannan gidan kuma mallakinta ne, da haka kada ƙara shigo shi. Ko da bana amsa sunan ubanta na haƙiƙa da na bogi, ubanta amini na ne, uwarta kuma aminiya ta ce. Haka ɗaya uwar tata da bata cancanta zama wa uwarta ba, matar da nake burin aure ce." Ai wannan furucin nasa ya tunzura Sana'i, kawai sai ta sa kuma wuyansa ta fashe da kuka. "Ka fitine ni, ka fitine rayuwata El Mansur, me na tsare maka da kake son ganin bayana?" Bai damu da riƙe wuyansa da ta yi ba, ya ce, "Ke kika fitina kanki Sana, ke ki haifar kanki matsalolinki, amma ni alkhairi ne a gare ki." Ta sha majina sannan ta ce, "Alkhairin banza, na ce ba na yi, ba na yi, ka ƙyale ni." Murmushi kawai ya ci gaba da yi, yayin da Sanabi ta zuba masa idanuwa tana kallon ikon Allah. Ta yi hargaginta ta gama sam, bai ƙara cewa da ita ko ofan ba. Dole ta koma kan kujera Jacob ta zauna. Bai kula ta ba sai mai da dubansa ga Sanabi ya ce, "An jima da yamma sai ki zama cikin shiri, zai zo ku gana." To. Misalin ƙarfe 3:45, El Mansur ya fito daga masallacin da ke layin su Sana, kai tsaye gidan ya nufa. Ransa ya fari yadda ya ga Sanabi ta shirya abin ta bakonta, ta kuma kimsa kanta cikin shigar da ta saba, wato shigar mutunci. Ya murmushin jin daɗi kafin ya ce, "Dama ko rana sauya launi kamar yadda hawainiya ke sauyawa, da ta kama dabbobi da yawa cikin ruwan sanyi." Sanabi ta yi dariya kafin ta ce, "Kai kuma da azancin magana kamar ba likita ba." Ya zauna kan kujera sannan ya ce, "To a sama abin tarar bakon na ɗanɗana na ji idan ya yi daɗi." Ba musu ta durƙusa gaban kayan ta zuba masa faranti ta ajiye a gabansa. Kamar an jefo ta, kawai sai gani ta ɗau farantin abincin ta kife masa a jiki. Tsananin mamaki da ɓacin rai ya hana shi magana, illa binta da kallo kawai da yi. Ita kanta Sanabi kusan daskarewa ta yawar wulaƙancin ya kai munzalin da ya wuce mamaki, illa takaici. Ya ko da ce El Mansur ba mai kyakkyawan niyya ba ne a gare ta, bai dace ta yi masa haka ba. Kai, gaba ɗaya ma abin da ta yi baya cikin hankali. Shirme da wata ne suka yi mata jagorancin sakawa shi ɗin linzamin tunanin da dacewarta. Kafin ɗaya daga cikin Sanabi da El Mansur ya tanka, sai Sana'i ta yi lautacen dariya, idanuwan tara kan El Mansur. Haka muryar ta san babu damuwa ta soma cewa, "El Mansur, ka san dalilin da ya sa na yi maka haka?" Ba ta jira amsarsa ba don ba ta buƙata ta ɗora. "Na yi maka haka ne domin na tabbatar da ƙiyayya ta gare ka. Ina fatan wannan hukuncin da na yi maka zai sa ka cire ni daga cikin zuciyarka." Da ya ji abin da ta faɗa sai kuma ya tasa zuciyarsa daga tsananin hukuncin da ya shirya yi mata. Sai ya irin murmushin nan nasa mai dora haushi kafin ya ce, "Ki nuna min tsantsar ƙiyayya ko da ki nuna ɗaukan tuwarki akan soyayya da ke yi mini? Wai na tunaninki yake zuwa ne da yake manta farin san da na yi miki? Tun fila zafa na san ke mace mai nuna kulawa ga abin da kike so ta hanyoyi mabambanta. Me yasa kike tunanin zan gaza sanya wannan abin da kike yi mini a matsayin kulawa ta tsananin soyayya? To bari ki ji, karatun kurma mai sauƙin fahimta ne ga mutum mai hankali. Duk abin da zaki babu abin da zai sanya na cire soyayya ki a zuciyata." Ya miƙe tsaye ya dunƙule hannunsa na dama yana dukan tafin hannunsa na hagu.
Cikin raunananniyar murya ya ci gaba da cewa, kai co, kai ce da zuciya da ke manta alkhairi, zuciya da zafin rashi baya sa ta nadama, sai da tunzurawa. Kai co, kai co, kai co. Ya dinga nanata wannan kalma a bakinsa, idanuwansa na ƙoƙarin kasa juriyar da ya aro domin hana zubar ƙwallonsa. Sai da kallo ɗaya zaka yi wa idanuwan nasa, kasan sun gama jikuwa da tsananin tashin hankali domin sirri ne. Sana'i ta samu guri ta zauna, fuskarta bata nuna karaya ba, sai da zuciyarta ta gama narkewa da tsananin nadama. Rashi ya dulmiyar da ita tashin hankali, ya sanya ta shiga taskar ƙure tandun tozanta. Koyaushe takan yi kuka da rashi, takan kuma saka shi a cikin lissafi na rashin komai na alfanu a rayuwarta. Ba da rashi ba, haƙiƙa da ta samu ya baibaye ta, ya baibaye duk wani gurbi da rashi kan iya samun masaka ko da ta allura ce. Ta sani tana son El Mansur, sai da kalmar aure ce ba ta son ta shiga tsakaninsu, wadda ita kanta ba za ta yi canko illar da ta zama jigon hana ta jin sha'awar auren nasa ba. Illa za ta yi ɗorar da cewa abadan da'iman ba ta cin aure zai zama malafa a rayuwar jin daɗinta. Dolen ta saka ba za ta kuma dawo da hannun agogo baya ba, tunda rashi ya baibaye ta. Yayin da ɓangaren Sanabi take kuma jinjina ƙarfin san da El Mansur yake yi wa ‘'yar uwarta ta, wanda ke rufe ido da ke gani. Shiru na mintoci ya shiga tsakaninsu. Sannan El Mansur ya girgiza kai ya ce, haƙiƙa da kina tuna mafara da makara da ƙarfin tauhidi ya kuma shiga ki, har ki duba cancanta abin da ake kwatanta miki, amma babu komai Sana. Ina taya ki addu'a Allah ya karkato da ke hanya madaidaiciya. Ya ƙarashe maganar cikin ƙara nuna da muryarsa. Sana'i ta ƙarfin halin cewa, El Mansur, ni ba auren ka zan yi ba. Duk wannan dogon sharhin da kake babu abin da yake amfanar da ni. Da haka ka daina wahalar da kanka. Ta nuna Sanabi ta ci gaba da cewa, wannan ita ce ta fi cancanta da zama mata aurenka saboda dalilai masu ƙarfi. Na farko, ita ce tsarkakakkiyar uwar da ya dace ta haifi ɗan da za yi alfahari da abin da ta haifa. Na biyu, abar tausayi ce, kasancewa ta marainiya, ba uwa ba uba, ba dangi ba gata. To kuma cikin hukuncin Allah sai ya haɗa Bala da Balarabiya. Me ya saura? Aure. Ta dire maganar tata, idanuwan tana juyawa ɓangare guda biyu, wato ɓangaren Sanabi da ɓangaren El Mansur, da kuma manufar kallon da take musu ƙara da bai wuce nasu ne take nufi, da harshen ta ya cafko a furucinta ba. El Mansur ya shiga tsananin fushi saboda maimaita wannan ƙuduri da take yi, amma sai ya share ta, ya ƙi kula ta, ita kuma sai ta shiru kamar an katse mata jijiyoyin jikinta. Wayar El Mansur ta yi ƙara, tun kafin ya duba ya fara kisa mai kiran, saboda sana akwai alƙawarin haɗuwarsu. Ilai kuwa Miftahu ne akan waya, sai da ya dubi Sanabi sai ya ƙara waya a kunnen sai na faɗin, ya ka yi ne Mufti? Ka yi so ne? To ga nan fitowa. Ya kashe wayar tukuna ya ɗora idanuwansa kan Sana'i ya ce, don Allah ina roƙonki alfarma ki koma ɗaki, idan har kin san ba za ki taya mu karɓar baƙon mu cikin aminci ba. Sheɗan shi ne yake hana haɗa alkhairi. Kafin ya ƙarasa ta taso masa da cewa, oke, ni ce sheɗan ɗin kenan? San fuskarsa babu damuwa ya ce, ni ban ce ba, alfarma ce dai na roƙa. Na san kuma ko ba so na, na roƙa za a yi min. Ya miƙe tsaye fice zuwa wajen gidan. Ya hango Miftahu cikin motarsa. Ya isa tare da ce masa ya ƙaraso. Suka shiga cikin falon suna musu fara. Sana'i ta koma ɗaki, da haka Sanabi kaɗai suka tara. Babu dogon surutu bayan Miftahu ya kammala ci da shan abin da aka tare shi da shi. Elman sai sake bayyana wa Sana abin da ya kawo Miftahu. Ta kuma nuna masa amincewa ta tare da fatan Allah Ubangiji ya tabbatar da lamarin nasu. Tun daga ranar kuma El Mansur ya ɗauke wa gidan ƙafa don ba wa Sana'i sarari kamar yadda ta buƙata. Abu ɗaya yayi, wato washegarin zuwa Miftahu ya aiko direbansa da kayan masarufi kamar yadda ya saba yi musu, sai kuɗin ruwa da na wutar lantarki da ya je ya biya. Bayan kwana 10, Miftahu ya ji wajen Sana, yau kam ya turke ta da tambayoyi. Bayan da suna so ne ya ga Sana'i ta fito cikin shiga ƙananan kaya, kanta ya sha gashin doki babu ɗan kwali, ga kayan sun matse ta tsam. Ta zo ta dire littar Sana a jikin Sanabi. Sannan ba tare da ta mai da kai ga Miftahun ba, bari ya samu arzikin gaisuwa ta sa kai ta fice, wanda a lokacin ƙarfe 8:10 na dare. Abin da ya ja hankalinsa yi wa Sanabi tambayoyi kenan. Ina iyayensu da za su bar Sana'i ta yi wannan shiga ta fita daidai wannan lokaci? Sannan kuma ina mahaifiyar Little Sana ne? Bata amsa wasu tambaya ta farko ba, sai ta biyan da tana duban yarinyar ta ce, ba zan ɓoye maka ba Miftahu, magana gaskiya ta fi nagarta kan magana ado. Wani yarinya da kake gani mu biyu muka haife ta. Ya murmushi kafin ya ce, to in ba cin abinci ba, dama mutum ɗaya na haihuwa ne? Ina nufin ƴarki ce da kika haifa a cikin ki? Ta ɗaga kai kafin ta ce, ƙwarai ƴata ce, kuma ɗaya ƴar uwata da ta fita yanzu. Ya zama mun biyu ni da ita ne kenan muka haifi yarinyar. Wannan karin kallon mamaki yake mata. Muryarsa na nuna shakku ya ce, Ko biyu kuka haife ta? Mace da mace suna samar da ɗa? Da mamaki, amma dan Allah idan ba za ki damu ba, ina so ki min gamsasshen bayani. Ta girgiza kanta kafin ta ce, bayanin kenan Mufti, ni da 'yar'uwata muka haifi 'yarmu. Sai ya shiru bai ce komai ba tsayin mintoci. Ya shiga ruɗani matuƙa, tabbas bai taɓa jin kwatankwacin wannan labari mai kama da almara ba. Da haka ya kasa yadda wa kansa gaskiya da take nufi. Bari na kwanta da Little Sana. Ta kasa masa dogon tunanin da yake yi ta hanyar miƙewa tsaye. Bai tanka ta ba, ta shige bedroom, jim kaɗan ta dawo. Sana, haƙiƙa yau ce ranar farko don taɓa riskan labarin da ya rikita min tunani, ya sa ni damuwa mai yawa. To amma shi lamarin Ubangiji girma ne da shi. Yana saukar da ayoyinsa lokacin da wata halitta bata sani ba. Idan zai yiwu, zan so ki faɗa mini yadda aka yi kuka ɗauki cikin har kuka haife shi ku biyu. A taƙaice dai ina nufin ki bani tarihin rayuwarki. Abin da Miftahu ya faɗa kenan idanuwansa a kanta. Nan kuma ta ce, labarin yadda muka haifi Little Sana labari ne da rashi ya baibaye shi, saboda haka ba shi da amfanin tayarwa. Illa iyaka duk wanda zai aure ni akwai sharuɗa guda biyu da za su shiga tsakaninmu, su suka fi muhimmanci fiye da jin labarin samuwar Little Sana. Bai tanka ta ba, kallonta kawai yake yi. Ta sanar da kanta ƙasa sannan ta ci gaba da cewa, Miftahu, a 'yan kwanakin da muka yi da haɗuwa na gamsu da irin son da kake yi min na gaskiya, kuma na yi amanna ka cancanta zama wa miji a gare ni. Sai dai bisa sharuɗan da na faɗa, na farko za ka aure ni a matsayin bazawara, na biyu ba iyayena ba ne za su ɗaura mana aure ba. Jihar da ta faɗa ya gane tana son ta auna mizanin son da yake mata ne. Da haka cikin nuna rashin kulawa ya ce, na ji, mu bar magana yanzu, zan yi shawara da zuciyata. Haka ɗin kuwa daga wannan rana ba su ƙara tada magana ba makamanciya wannan, sai da shi a gare shi ya zuba idanuwa ya kuma buɗe kofofin nazari da ke cikin kwanyarsa domin gano wace ce Sana. Cikin hukuncin Ubangiji ya fuskanci abubuwa da yawa daga ciki har da gano zaman kansu suke yi, ma'ana ba gaban iyayensu suke ba, kuma ya gano Sana'i karuwa ce, yayin da ɗaya ya rasa matsayin da zai ajiye ta kai. Bai da taɓa ritsa ta da shigar banza ba, ko ya tare da wani namiji tare da ita ba, koyaushe zai ganta cikin kamala take, sannan uwa uba riƙo da addini. Abu ɗaya yanzu ya tsaya ran shi ne ta faɗa masa abin da ya rubuta da iyayenta, wanda har yasa ba ta son jibanta lamarin aurenta da su. Gashi dai ba ta yi masa kama da Kirista ba, bari ya ce ko don ta musulunta ne suka rabu da mahaifanta. Abin da ke ƙara ɗaure masa kai da sanya shi a ruɗani shine maganar Little Sana, wanda ce ita da 'yar wata suka haife ta. Shi menene gaskiyar lamarin? A ɓangaren su kuwa rashin zuwan El Mansur a gidan ya dame su duka biyun, sai da ƙarfin hali irin na Sana'i ta ƙi nunawa, sai ma nuna da take rashin zuwan nasa ya sa mata kwanciyar hankali, ya kuma ba ta damar watayawa don maza take kawowa a gidan sosai. Ga Nazir da suka yi wata irin ɗinkewa ta ban mamaki, sai dai matsalar bai taɓa nuna kishin sa kan mazan take kawowa ba. Zai da nuna mata soyayya ya kuma yi mata duk abin da take so. Wannan rashin nuna kishin nasa na tuno mata da El Mansur har yake sanya ta take kewarsa. Hakika yanzu ta gano abin da yake nuna mata, wato shi masoyi ne a gare ta na hakika, duba da cewa so na gaskiya na tafiya da kishin abin da ake so. Idan kuwa babu kishin, to kuwa sam ba na gaskiya ba ne ba, sai dai sha'awa. An kurari mako biyu shiru babu wani labarin sa. Gashi idan Sanabi ta kira wayar sa kashi take samun ta. Wata zuciya na bata shawara ta je gidansu ta gani ko lafiya, sai kuma ta yi tunanin idan ta je ta tare da shi lafiya, abi ne zai faru. Wato shi ya ɗauki maganar Sana'i ta tabbata tana son ya aure ta, ko kuma iyayensa su ga rashin kunyarta. Ta raba tsarin da yake muradin tsarawa na iyayensa su yaba da zaɓin da ya yi na gidan ƙwarai. Ai rashin mutuncin da Sana'i ke masa ya ciye fushin da ya fi ma haka. To amma idan rashin lafiya ce ta ɓoye shi, ya zai ɗauke su ko kuma ya zai ɗauke ta, tunda ya san abin da Sana'i ke muradi kenan ta daina ganin sa. Zai ɗauke ta a matsayin wadda ba ta yaba alheri, bari ta kula da rashin mai alherin. Ta shiga cikin raba hankalin ta biyu a wannan bigire. Sai kuma ga soyayya mai fitahu da ke mata dukan kawo wuƙa, tana jin sa sosai a ranta, ya kuma cancanta ya zama miji a gare ta. Sai dai kuma duk da soyayyar da yake nuna mata, hakan bai mantar da ita ƙalubalen da kan iya bibiyar yiwuwar auren su ba, wato tunanin anya mahaifansu za su amince da sharaɗinta, a ce limamin masallaci zai zama waliyinta, ina hujjar yin haka? A wannan makama wata tatsuniya ce da ake yi wa yara don faɗaɗa ƙarfin kwanyarsu. Ba su da matsalar abinci, kowane abin amfani na yau da kullum, amma kallo ɗaya za ka yi musu ka gane suna cikin halin razani, domin su duka biyun sun rame tamkar waɗanda suka yi rashin lafiya. A ranar da aka cika kwanaki 20, Sana'i ta kasa jure A ranar da aka cika kwanaki 20, Sana'i ta kasa jure yanayin da take ciki na kunci da fargaba. Ta risko Sanabi a ɗaki.
Tana linke kayan Little Sana da ta kawo daga shanya. Ta zauna a gefen gadon, ta ɗau wata riga tana ɓalle maɓallin, sannan murya a raunane kamar mai tsoron furta abin da take son furtawa ta ce, "Wai Sana, kina da labarin El Mansur kuwa?" Sanabi da ke ƙoƙarin linke wani wando ta kasa ƙarasawa, ta ɗago kai ta dubi Sana'i cike da tsananin mamaki. Duk da wani ɓangaren bai kamata yi mamaki ba, idan ta yi la'akari da yanayin ƙuncin da take ciki da kuma ramar da take yi, ta yi kama da wadda ta yi rashi irin na rashin da ya zama sababbin abu a gare su. Kamar za ta yi mata tambiya akan tambayar ta, sai ta ga yin hakan mai da hannun agogo baya ne. Abokin kuka ai ba ya ɓoye masa mutuwa, kuma ba don haka ba, ita da mata san in ta rina za ta yi shuɗi, ma'ana ta san Sana tana son El Mansur, kawai muskilanci da halin nata na tsiwa ke mata jagoranci. Saboda haka muryar ta a raunana ta ce, "Wallahi ban da labarinsa." Sana'i ta yi tsam da ranta, can kuma ta ce, "Kin kira shi a waya?" "Na kira duka layukansa a kashe." Ta ci gaba da abin da take yi, ita kuma ta ƙara jefa mata ta tambayar, "Aikin san gidansu, me zai hana ki je ki gani?" Girgiza kai ta yi kafin ta ce, "Babu amfanin zuwa, dama ke yake so, ki kuma ce ba ki yi, ina ganin ya haƙura ne." Kamar magana ba ta yi mata daɗi ba, domin gaba ɗaya nurin fuskar ta gushewa ya, daga ƙarshe ma sai ta fice daga ɗakin. A hankali ta ɗaga kai ta duba agogon da ke manne a jikin bangon falon, wanda ya nuna ƙarfe 5 na yammaci. Ta maido kan nata saitin akwatin talabijin. Sannan murya a cushe ta ce, "Sana, wannan shirin fim ɗin ya yi min kyau. Me kika fahimta da saƙon da yake isarwa?" Sanabi ta yi murmushi kafin ta ce, "Ai saƙo ne kai tsaye ga rayuwa ta zahiri. Ki duba yadda Laila ta tsaka zauruwan yaudara maza na rubtawa. Kin ga kenan duk wanda zai kalli shirin zai gane ba kowace soyayya ce take bayyana ba ta gaskiya." Sana'i ta jinjina kai kafin ta ce, "Da kyau, ni ma abin da na fahimta kenan. Sai dai baki ga labarin shirin ya shige da rayuwata ba?" Sanabi ta yi shiru tana nazari. Ita kam ta ko ina ba ta ga inda za a alakanta shirin da rayuwar 'yar uwarta ta ba. Domin yadda ake nuna tauraruwar shirin, wato Laila, tana kula mazaje da yawa, kowanne kuma da sunan tana son sa. Da mutum ya sakankance sai ta zabga masa damfara da zai daɗe bai cike gurbinta ba, ya nemi ta sama ko ƙasa. To ta yaya za a jibanta shirin da rayuwar 'yar uwar tata? Ta girgiza kanta kafin ta ce, "Ko kusa wannan shirin bai shige da rayuwarki ba." Sana'a ta yi malalaci murmushi kafin ta ce, "Dama na san zai yi wahala ki gane, amma bari na miki fashin baƙi." Ta gyara zama tare da latsa fos a jikin remote. Ta ɗaura idanuwanta akan Sanabi ta ci gaba da cewa, "Idan furen fulawa ya fito, za ki ga ya zama abin burgewa ga kowa saboda ƙamshin da yake da shi da kuma ƙyallen da ke ɗaukar hankalin ma'abota kallonsa. Amma da zarar rana ta bugi furen, zai soma yin yaushi. Zuwa yamma ki ga ya sauya kala. Dan ƙara kwana ɗaya rana ta sake dukansa sai ya bushe yana murmushewa." Ta yi shiru tana ci gaba da duban Sanabi, yayin da farin ciki ya lulluɓe Sanabi, saboda tana tunanin wannan misali da ta kawo ita ya shafa, wato ta fara gano mazan da ke sinsinarta ba alfanu ba ne a gare ta. Shiru na wani lokaci ya girma tsakaninsu, sannan daga bisani ta ci gaba da cewa, "Yadda farar fulawa ya zama abin burgewa ga ma'abota kallonsa, ya kuma zama abin kawar da idanuwa lokacin da ya dasa shi daga ƙyallen da yake yi, to haka mace ma take a gurin maza. Ɗauki misali a kaina, dubi yadda Abdulhalim ya nuna min so, ƙauna da gata, amma lokaci guda ya guje ni." Da sauri Sanabi ta ce, "Ban gane ya guje ki ba, bayan mutuwa ce ta raba ku." Sana'i ta yi murmushi mai bayanin ɗimbin takaici kafin ta ce, "A ganin ki mutuwa ce ta raba mu? Amma lissafina da kuma nazarina na gano kowa da fatar akuya ne, shiyayyen abu ne da ke ba za ki gane ba, saboda raunin tunani da wayewarki a halayyar mutane 'yan bariki. Kada ki tsinka ne, bari na ƙarasa miki bayani na. Wataƙila ki haskaka daga duhun da biki gane ba." Ta gyara zama kafin ta ci gaba da cewa, "Bayan shuɗewa Abdulhalim, sai aka kawo El Mansur wanda ya taka rawa kwatankwacin ta Abdulhalim, yanzu kuma ya shuɗe ba tare da an yi amfani da wancan salo ba. Wataƙila yau, gobe, jibi ko mako mai zuwa a ɓullo da wancan salon. Amma daɗin abin wannan karan zai yi ƙoli bai ci riba ba." Tana ƙara faɗar haka, ta miƙe tsaye tana tafa hannaye. "Abdulhalim da El Mansur suna ƙulin da suke tunanin rauni na kasancewa ta ‘ya mace ba zan gane ba." Sam Sanabi ta kasa fahimtar zantukan, hasali ma sai ta mata duban wanda zafin so ya so mu taɓa a kunyarta. Ba ta tanka mata ba sai ta zauna sannan ta ce, "Idan har kina nufin Abdulhalim bai mutu ba, a kawo min labarin mutuwarsa, me yasa yi haka? Sana a matsayin El Mansur na abokinsa, kina ganin zai rungumi Little Sana a matsayin ‘yarsa ba tare da ya sada ta ga El Mansur ba? Kar ki rusa kanki mana saboda zafin son da ke yi wa El Mansur. Maimakon haka, me zai hana ki je gidansa ki gani?"
Sana'i ta ce, "'Yan barikin ake wannan kara? Shi yasa na ce miki ba za ki gane ba. Rayuwar bariki ba irin taki ba ce ba. Ba ki san shi'umancin da ke cikinta ba. An sha kashe mutum da ransa cikin rayuwar bariki saboda wasu dalilai, wataƙila gundura da rashin rabo. Amma idan har zan yi da wani hasashen ba gaskiya ba ne ba, zan sake ganin El Mansur a rayu." Wayar ta yi ƙara. Don haka ta dakata daga maganar da take yi, tana murmushi ta kara waya a kunnenta. "Ina ciki." Abin da ta ce kenan ta kashe waya, ta da dubanta ga Sanabi tana cewa, "Na yi tuya na manta da albasa, wato na manta na sanar da ke Nazir zai zo, gashi nan ya yi so, da haka kina iya komawa ciki." Tun ma kafin ta ƙarasa faɗa, Sanabi ta shige bedroom ta kwanta kan gado, tana kisima abubuwa da dama. Lallai ‘'yar uwarta tana gab da zautuwa a ga rashin El Mansur, tun da take son kawo rashin tauhidi, yadda da ƙaddara a rayuwarta. Tabbas akwai buƙatar ta neman El Mansur, idan fushi yayi ta bashi haƙuri ya dawo, idan kuma rashin lafiya ce ma duk ba zai gagara ba. Washe gari da safe ta isa asibitin da yake aiki, amma sai ta take rashin sa'a wai baya ma ƙasa gaba ɗaya, sun je wani kwas na wata 6 a ƙasar Singapore. Ta dawo Sana'i da wannan bayani. Bata gamsu ba, domin tana ganin ta faɗa mata haka ne don kare ita daga hasashenta. Kwatsam ranar Juma'a da yamma sai ga El Mansur ya iso gidan. Lokacin ma Sana'i ba ta nan, ya zo na suka tattauna da Sanabi. Inda ta shaida masa duk halin da Sana'i take ciki, ya yi farin cikin faruwan haka. Dama yana da yakinin hakan za ta iya faruwa a lokacin da ya ba wa Sana sirari. Rashin ganinsa kusa da ita zai yi juya akalarta. Sai ga hakan ta tabbata. Kasa barin gidan ya saboda farin ciki ya zauna zaman jiran dawowarta. Ashe dawon bai kirɓi ba. Lokacin da Sana'i ta tashi dawowa gidan, bata zo ita kaɗai ba, sai da rakiyar Nazir. Kuma ko da ta shigo ta tarar da El Mansur, duk da begen ganin su da take yi, amma sai ta basar. Kai tsaye suka zube a falon ita da Nazir. El Mansur ya kicin kicin da fuskarsa, wato mai hali baya fasa halinsa. Haka gargaɗin da yi wa Nazir bai shige shi ba kenan. Ta masu sauraro, bari mu dakata nan. Ku tara da ni a zuwan kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.